أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصائبنا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV, Alwilaya TV Hausa kenan, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Hasken Shari'a, wanda kamar yau da kullum babban bakonmu a cikin shi shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu kun dai ga gashi Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji mai malam yake ɗauke da shi a cikin wannan zama. To kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye kuma, kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, zamammakin da suka gabata, wato masu kallo sun ta kira suna ma akar makalla tambaya dangance da Yazidu, wane ne Yazidu? Al'umma sun ƙosa su ji wane ne Yazidu, tunda ya zamanto ahali sunna abin da suke hudi akan Yazidu daban, kuma gashi ya zo ya aikata wannan aika-aika da ya aikata. To insha Allahu zai zamanto akar makalla tambayan mu yau muna so a amsa mu masu kallon mu tambayan domin ya zamanto hankalinsu ya komo ga jikinsu. Muna so mu ji wane ne Yazidu ibn Muawiya insha Allah. Bismillah ko malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muka saba tsokaci ko kuma karantar da kawukanmu ko kuma bincike kan abin da ya shafi abubuwa da suka faru bayan shahada ta al'imamu Hussein alaihi salam. Kamar kullum dai, malam yakan kawo mana waɗansu tambayoyi waɗanda suke wato sababbi domin ya zamanto mun yi ƙoƙarin an samu masu su tambayoyi ɗin akai misali. Amma kafin shiga cikin maudu'i ɗin, zan saba abin da wato na saba karantawa, shine sallama ko kuma in ce gaisuwa ga shi wato al'imam Hussein alaihi salam. Saboda kenan sai in ce assalamu alaika ya aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-lailu wan nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuhu. So alhamdulillah, gafarta malam, a tambayan ku za mu iya cewa wannan tambaya ta samo asali ne saboda irin ababen da muka faɗa a zamammakin da suka gabata. Misali, mukan ce Yazidu ya yi kaza, Yazidu ya ba da umarni an yi kaza, Yazidu ya yi kaza. Wala Allah shi ya sa mutane za su ji cewa to wai shi wannan Yazidu ɗin, duk da yake sananne ne a wurin wasu daga cikin wato malamai na al'ummar musulmi, sun sansa saboda aika-aikansa, to wala Allah za su so su san cewa to wai shi ma wane ne kuwa da sauransu, an gane ko? To amsa a taƙaice, Sai dai mu ba da amsa, amma amsa kun rage kun bayar, kun ce Yazid dan Muawiya. Saboda haka kenan wannan shine ta'arifinsa.
Na'am, ai akar makalla wannan suna ne da yake kowa ya san shi.
To masha Allah. An gane ko?
Amma menene Yazidu da ma'anan da zai zamanto abin nan?
Ahsantum, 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 la ba'as insha Allah. Saboda kenan a yau kamar yadda muka saba yi, za mu ɗauki littattafan da muke ganin cewa suna gaba gare mu, mu haskakawa duniya, su riƙe alƙalaminsu, su ɗauki takarda su rubuta masdari wanda za mu ba su domin su yi muraja'a ko su bibiyi abin da muke faɗa a kai.
Na'am. Na'am.
Saboda ko ba komai, abin da za mu faɗa masu kallon mu yana da alaƙa da makaranta ce ta 'yan uwan mu Ahlus sunna, wanda kuma mafi yawan zamanmakin ma'anan mun yi ishara ne zuwa ga su waɗannan littattafai na 'yan uwan mu Ahlus sunna.
Ahli sunna, na'am. Na'am.
Ba mu ma cika kawo littattafai ba ko mu kafa dalili da littattafan mu a matsayin wato waɗanda suke mabiya ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihim salam, na'am.
A tare da ni ina da wani littafi, wala Allah kafin in ce wane ne shi Yazid din, to la ba'as, na taɓa ishara akan shi wannan littafi, la ba'as ya zamanto kuma na sake nuna shi ga su masu kallon mu domin dai su ƙara bibiyar abin da ke cikin shi wannan littafi mai suna Tarihul Khulafa, Ta'aliful Imami Jalaluddin As-Suyuti.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa haqqaqahu wa qaddama lahu wa kharraja ayatu الشيخ قاسم السمائي الرفائي والشيخ محمد العثماني.
Na'am. Na'am. Kenan mutane za su so su ga littafin.
La ba'as Malam Mustafa, ku yi haƙuri, za mu nuna musu insha Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan a cikin shi wannan littafi, muna so in ga shekaran da aka buga littafin ne saboda zamanto masu kallon mu sun kiyaye shekara ɗin. Yawwa, gashi abin da ya rubuta a cikin shekara ta 1414 za a iya samun shi wannan littafi a Beirut ne.
Na'am.
A wala Allah masu kallon in sun ga shi wannan littafi za su iya ganin cewa yanzu ya haskaka ko an gansa ko ban san ba an gansa.
Na'am. An gan shi, na'am.
To wannan littafi a cikin shi za mu karanta abin da yake magana wai wane ne Yazid a taƙaice.
Na'am.
An gane ko? Ba zan so in faɗi komai da komai ba, amma zan faɗi wane ne shi, mahaifinsa da sauransu.
Na'am.
A cikin wannan littafi mai suna Tarihul Khulafa yake cewa Yazidu Ibnu Muawiya Abu Khalid al-Umawi wulida sana 25 aw 26, kana dakhman kathirul laham kathiru sha'ar, wa ummuhu Maisun bintu Bahdal al-Kalabiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane ko? Afwan, zan maimaita shi. Yazidu ibn Muawiya shine Abu Khalid, yana da ɗa mai suna Khalid al-Umawi, wulida sana 25 aw 26, kana dakhman kathirul lahm kathiru sha'r, wa ummuhu Maisun bintu Bahdal al-Kalabiyya.
Na'am. Sai ana mai laƙabi da shi. Na'am. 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 Na'am.
Yazid shine dan Muawiya, Muawiya kuma dan Abu Sufyan.
Na'am.
Yake cewa wanda ake mishi lakabi da Abu Khalid, ya ce mutum ne wanda yake ba Umawiye ne.
Na'am.
An haife shi a shekara ta 25 ko kuma shekara ta 26. Sannan mutum ne wanda yake ƙato. An gane ko?
Na'am.
Cewa yi kana dakhman, saboda kenan ba wato ƙatotan mutum ne.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana da nama a jikinsa, irin mutanen masu gwaɓi haka yake cewa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana da tarin gashi, tarin suma. Mahaifiyarsa ita ce Maisun ‘yar Bahdal Alkalabiya.
Na'am.
Wannan abin da wato nake so in faɗi kenan a taƙaice kenan akan abin da ya shafi wane ne shi.
Wane ne Yazidu? Na'am.
Amma shi mai Tarihul Khulafa ɗin ya kawo ta ruwaya bayan wannan ta'arifin da yi, wala Allah in faɗi ta a taƙaice ce ruwayan, yake cewa rawa an abihi.
Na'am. Na'am.
Shi wa shi Yazid dan Muawiya ya ruwaito daga wa?
Shi Yazidun kenan, na'am.
Daga mahaifinsa.
Mahaifi ne, na'am.
Sannan kuma wa anhu, shi kuma an ruwaito daga gare shi.
Na'am.
Shi wa ya ruwaito daga gare shi? Ibnuhu Khalid, ɗansa Khalid ya ruwaito daga wa? Shi mahaifinsa Yazid din.
Na'am.
Wa Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Malik shi ma ya ruwaito daga shi Yazid din dan Muawiya.
Na'am.
Shi mai Tarihul Khulafa sai yake cewa ja'alahu abuhu waliya madha ahda wa akthar madha wa akrahan nasi ala zalika. Babansa ya maishe da shi a matsayin shine halifa, shine waliyul ahad, shine wanda zai wakilce sa a bayan wato mahaifin nasa shine Muawiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai yake cewa duk da cewa mutane sun ƙi Wannan kalifanci ɗin.
Na'am.
Amma duk da haka nan, ma'ana wato mutane ba suna so ba, mahaifinsa ya saka shi a matsayin zamanto shine wane ne?
Na'am. Mhm. Na'am. Khalifa.
Shine halifa.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan ko wane ne shi Yazidu dangane da abin da ya shafi wato sunansa ko mahaifiyarsa ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Amma in ina so in karanta wata ruwaya wacce kuke cewa to wane ne kuma Yazidu, kasantuwar ita kalma ta wane ne din tana da ma'ana guda biyu.
Na'am.
Akwai wane ne na hawiya, yanzu hawiyan shi muka faɗa.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai wane ne na shi me ya aikata. An gane ko?
Na'am. Mhm.
To Yazidu za a iya sanin shi ko wane ne ta hanyar ababen da muka faɗa a baya, cewa shi ya ba da umarni, ya ba Ubaidullah Ibn Ziyad aka yi aika-aikan da aka yi a Karbala.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Shi ya ba da umarni aka yi abin da aka yi a Madina, kamar yadda za mu karanta a nan gaba.
Na'am.
A nan cikin shi wannan littafi na Tarihul Khulafa, duk da yake a lokacin da nake karanta wannan nasabar nashi ban karanta safaha ba, safaha na 161 na karanta.
Na'am.
Yanzu kuma zan sake karanta safaha na 164.
Mhm.
Ga wata ibara da nake so in faɗa a nan, wala Allah ya zamanto masu kallon sun kiyaye ibara ɗin.
Na'am.
A cikin shafi na 164 na shi wannan littafi mai suna Tarihul Khulafa.
Na'am.
Na san yanzu mutanen mu suna da littafin Tarihul Khulafa.
Na'am.
Ka ɗauke shi yanzu gabanka ka buɗa, kaga abin da nake karantawa haka ne ko ba haka ba ne, ka bibiya.
Na mhm.
Yanzu na san mutanen suna Tarihul Khulafa.
Sosai.
Musamman dai wato idan ka bi ƙarƙashin shi tarjaman Yazidu dan Muawiya, zaka ga abin da ke karantawa. Yake cewa wa kana sababu khali'i ahlul Madina lahu anna Yazida asrafa fil ma'asi.
Na'am.
Dalilin da yasa ma'abuta Madina, ko bari in ce 'yan Madina, mutanen Madina, dalilin da yasa suka cire shi daga wannan wato ƙaragamar mulki ɗin.
Na'am. Mhm.
Ka san Banu Umayya sun jima suna jagoranta al'umma.
Na'am. Na'am.
Sun yi halifa halifa daga Mu'awiya da Yazidu da kuma Mu'awiya ɗan Yazidu da su Marwan har mutum 14.
Na'am. Na'am.
Su mulki har sarki 14 suka yi.
Na'am.
Shi sa ake ce musu Banu Umayya, saboda sun kawo canje-canje a cikin addini.
Na'am. Umai. Na'am. Wanda duk ya zo zai yi nashi.
Wannan kafin Abbasiyawa kenan, duk wanda zai kawo wasu abubuwa nashi daban.
Na'am. Mhm.
Musamman shi yanzu misali wannan Mu'awiya ɗan Yazidu, Yazidu shi na ɗa mai suna Mu'awiya. To Mu'awiya ɗan Yazidu ɗin,
Na'am. Na'am. Mu'awiyatu Sani.
ahsantum, to shi wannan Mu'awiyan na biyu shi kwata-kwata ma bai shekara 40 ba, bai kwana 40 ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana mi?
Mhm. Yana kan sarauta.
Yana kan sarauta, saboda ya ji bai iyawa, saboda lokacin da ya ji abin da ya ji sai ya gudu kawai, sai ya bar ma irin su Marwan.
Na'am. Na'am.
To shi mai littafin Tarihul Khulafa ke cewa dalilin da yasa aka cire wato Yazidu daga kan karagamar mulki, kamar yadda su wato ahalin Madina suka faɗa, yake cewa yakan yawan aikata sabo ne.
Ya Allah.
Mutum ne wanda yake mai israfi a cikin al'amurra, mutum ne wanda yake mai saɓan Allah. Wannan wa yake waɗan faɗa wannan magana ɗin? Na ce a cikin Tarihul Khulafa.
Khulafa. Na'am.
Ya ce wa akhraj al-Waqidi, mai littafi ne, akhraj al-Waqidi min turuq anna Abdullahi ibn Hanzala ibn al-Ghasil qala.
Na'am.
Al-Waqidi ya fitar da ruwa yake cewa daga Abdullahi ibn Hanzala ibn al-Ghasil qala, shi Abdullahi ɗin yake cewa wallahi ma kharajna ala Yazid hatta khifna an nurma bil hijara min as-sama.
Na'am. Na'am.
Yake cewa innahu rajulun yankihu madha ummahatul aulad wal banat wal akhawat wa yashrabu al khamr wa yada'u as-salat.
Ya Allah.
Kana iya duba cikin Tarihul Khulafa za ka samu wani abu da na karanta. Kada ka yi inkari, ka ɗauki littafi yanzu in kana wato da shi, kowane irin bugu ne ka ɗauka ka kalli wannan wato ƙarƙashin tarjama na Yazidu, za ga wannan ibara ɗin.
Na'am.
Ya ce Abdullahi ibn Hanzala yake cewa mu ba mu fita akan Yazidu, ma'ana ba mu yi ma Yazidu bore ba. Bari in faɗi ibaran da sauƙi.
Na'am.
Wato abin da ya sa muka fita muka yi wa Yazidu tsoro, me ake ce mishi, bore ɗin, mun ji tsoron kadda sama ta yi mana ruwan duwatsu ne, saboda wato mun gani ana ruwansa, ana saban Allah, mun ƙi yin magana.
Na'am. Wannan boren da suka yi. Na'am. Ana saɓon Allah mun ƙi magana. Na'am. Mhm.
Wannan shine abin da ke so ya faɗa.
Na'am.
Wato dalilin da ya sa muka fita saboda kada Allah ta'ala ya sauko mana da mi da bala'i, alhali mu muna nan mu yi shiru, mun yi shiru, mun ga abin da wato Yazid dan Muawiya yake aikatawa.
Na'am. Na'am.
Wannan tasa dole ya zama muka yi muka tashi muka nuna bori akan abin da yake Ba wato ba mu yarda shi ba, mu kuma ba mu goyon bayansa akai.
Na'am.
Sai ya ce mi? Sai ce mutum ne wanda yake auren matan mutane.
Ya Allah.
Wannan sofa ta farko kenan. Al'umma yanzu in kuna da mutane da suke da wato mantik, suke da za su isa hankali a cikin rayuwarsu, mutumin da yake auren matan mutane, su fa mata ne suna fa da aure, yake auren su da ƙarfin tuwo.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Tunda shi ce innahu, sai da ta'akidi, rajulun yankihu ummahatul aulad.
Na'am.
Yana neman matan aure, kama shi auren sa yake. Na biyu, wal banat, yakan nemi kawai mata ne nan bisura, amma banat zai iya shiga wato mata, sawa'un me ake cewa yan mata.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Banat yan mata zai ɗauka, tunda can ya kawo wato uwaye.
Ummahatul, na'am.
Banda haka na sai ke cewa mi? Wal akhawat. Da ya ce akhawat a nan wurin, nahnu wal ibara, hadda yan uwan shi ma na jini ne ma yake yi. Zahirin ibara larabci ne.
Na'am.
Akhawat ɗin nan zai ɗauka cewa yan uwansa ne a jini, hadda su ne maki ma'ana hadda waɗanda suke a tsakanin shi da su me ake cewa aure babu aure, amma neman sa yake.
Na'am. Su akwai dangantaka. Na'am.
In ji wa? In ji mai tarihul khulafa.
Khulafa, na'am.
Yana faɗa mana sufofin wane ne?
Yazidan kenan bin Muawiya.
Wannan wa yake faɗa wannan magana? Abdullahi ibn Hanzala ibn al-Ghasil yake cewa shi yake faɗa wannan magana ɗin.
Na'am.
Mun fito ne muka yi wannan bur saboda waɗannan sufofi ɗin.
Na'am.
Yana neman mata mutane, yana auren wato ƙananan me ake cewa mata, 'yan mata, sannan kuma yana neman 'yan uwansa ma waɗanda me ake cewa waɗanda babu aure a tsakaninsu.
Na'am. Ya Allah.
An gane ko? Abu na biyu yake cewa kuma, na uku kai ko in ce na huɗu, wa yashrabul khamr, yana shan giya.
To fa.
Ku ji fa, wane zai yarda a ce wannan shine shugabansa?
Shine na'am, shugaba kuma har da unwanin khalifan manzo Allah.
Banda ma abun da yake na wannan ne, abun wanda yake fi muni shine yafi kuma wato lalacewa, waye da salat, yana barin sallah, bayan sallah.
Ya Allah.
Al'umma ku ji wanda kuke ba kariya yanzu, kun ji kowane ne Yazidu wanda kuke cewa kuke ce mishi radiyallahu anhu. Kun ji siffofinsa a cikin tarihul khulafa na Suyuti yanda ya magana akan abin da shafi wato wane ne Yazid dan Muawiya.
Na'am.
Mutum ne mai neman matan mutane, ba ni na faɗa ba, kada ka ce na faɗa, tarihi na karanta kuma na nuna ma duniya. Mutum ne mai neman matan aure, mutum ne mai neman 'yan mata, mutum ne mai neman 'yan uwansa waɗanda aure ya haramta a tsakaninsu, mutum ne mai shan giya, mutum ne wanda baya sallah.
Na'am.
Billahi alaikum, tsakaninku da Allah, saboda Allah, ta yaya za a ce wannan ya zamanto shine shugaban al'ummar musulmi? Ta yaya za a samu har mutum wani wanda ya san ciwon kansa, wanda yake son manzon Allah, har ya tashi ya ba wannan kariya akan cewa mutumin kirki ne, har ma ya zan kice mishi radiyallahu anhu?
Na'am.
Wannan littafin suna ne faɗi wannan, banda haka na malaman suna ne suka faɗi wannan.
Na'am.
Gafata mala. Wannan a cikin tarihin khulafa kenan. Ina da wani littafi shi ma mai suna wanda na yi ishara akan shi jiya, amma ba zan faɗi duka abin da ke ciki ba, kasantuwar lokaci, ina son kai ga wani matlab.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan littafin sunan shi Al-Muntazam fi Tarikh al-Umam wal Muluk li Abi Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Jawzi
Na'am. Na'am.
al-mutawaffa sana 597.
Na'am.
Yake cewa al-juz'u sadis, juz'u sadis shine magana kan sanawat 61 wa 5 ila 95 hijriya, Dar al-Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lubnan.
Na'am.
A cikin shi wannan littafi, mujalladi na shidda, ko in ce juz'i na shidda, shafi na 7, ga abin da ibaran shi take faɗi a nan wurin. Zan faɗi irin abin da kusan ya yi kama da abin da muka makaranta a cikin Tarihul Khulafa. Wanda Allah masu kallon mu su ga shi littafi din na Ibn al-Jawzi ne.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Mai buƙata shi na iya bin wannan littafi ya ga shi ma abin da makaranta akai. A cikin wannan littafi wanda nake cewa Darul Kutub al-Ilmiya suka buga shi littafi din, wala Allah shi ma an faɗi shekaran da aka buga shi littafi din dan ya zamanto masu bibiya sun rubuta tarihi din. Wannan at-taba'atul ula ne, taba'a ne, bugu na farko kenan, wanda aka buga littafi a shekara ta 1412, wanda ya daidai da shekara ta 1992.
Na'am.
To za a samu shi wannan abin da mu karanta a cikin shi wannan littafi inda yake cewa wa bu'isa ila Yazid ibn Muawiya. Anan ne ce ibn Muawiya, bai kawo ibn Muawiya din ba.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wufdan, wato jama'a,
Na'am.
Na'am.
Min al-Madina, an aika mashi mutane daga Madina zuwa ina? Sham.
Zuwa Sham kenan, na'am.
Tunda can ne aka haife sa shi. An haife sa ne a cikin Sham din.
Na'am.
Ya kamata in gaya mutane cewa a yaushe aka haife shi ne. Na faɗa kawai shekaran haihuwar shi, amma an haife shi ne a cikin birnin Sham.
Na'am, Sham kenan.
A lokacin da Khalifa Usman Ibn Affan yake mulki, yake wato khalifanci. A daidai cikin wannan khalifanci na Usman Ibn Affan aka haifi shi Yazid dan Muawiya a Sham.
Na'am. Na'am.
Abin ban takaici, ina karanta littafin Ibn Taymiyyah sai yake cewa wai Muawiya ya ba Yazid tarbiyya, tarbiyyar da take ta dace da shi. Na rasa yaya aka yanzu.
Wace irin tarbiyya ce?
Wace irin tarbiyya ce ta dace da abin da makaranta cikin tarihul khulafa? Mai tarbiyya ne ke neman matan mutane?
Na'am.
Mai tarbiyya ne ke wato mai ake shan giya?
Shan giya, na'am.
Mai tarbiyya ne yake wato mai ake cewa barin sallah?
Na'am.
Amma saboda ba Umayya ne sai yake bashi, sai yake cewa ai mahaifin shi ya bashi tarbiyya, mutum ne mai kaza, yayi mishi yabo.
Ya Allah.
Wanda yaban sai ya baka mamaki, ya ci karo da abin da ke cikin littattafan al'ummar musulmi. Yake cewa a lokacin da aka tada wata tawaga, waɗansu mutane 'yan aike takanas ta Madina, ba za mu ce takanas ta Kano ba, takanas ta Madina a nan aka tayar da mutane zuwa Sham ɗin don su je wurin Yazidu.
Na'am. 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 Na'am.
Daga cikin waɗanda aka aika su ne akwai shi Abdullahi ibn Hanzala, wanda shi ya faɗi siffofin da muka ce Yazid yana da su guda biyar ɗin, shi ya faɗe su yanzu.
Na'am. Wanda aka karanta ruwayan, na'am. Na'am.
Shi Abdullahi ibn Hanzala, ibn al-Ghasil, da shi da kuma Munzir ibn Zubair.
Na'am.
Aka aike su zuwa wurin Yazid a Sham.
Na'am.
Fa akramahum, sai shi Yazid ya girmama su, ya musu karamci.
Na'am.
Wa ajazahum, sannan kuma ya saka musu da abin da wato suka mishi na ziyara.
Na'am.
Amma me yake faruwa? Thumma raja'u ila al-Madina. A lokacin da suka koma zuwa Madina, fa azharu shatma madha Yazida.
Na'am.
Da suka koma Madina bayan sun zo Sham, da suka koma Madina daga Sham, tunda da suka zo Sham sun fuskanci wane ne Yazid, kuma sun zauna da shi, sun ga tasarrufat ɗin shi.
Na'am. Sun ga halayen shi. Na'am.
To shine bayan sun tafi Madina sai karrama su da abubuwa ta yanda in sun je su yi shiru, kada su ce ga irin yanda yake, kada su faɗi munanan halayensa misali.
Na'am. Na'am.
To shine da suka koma Madina sai suka yi mi? Sai suka wato bayyana me ake cewa shammatansu akan shi Yazid dan Muawiya.
Na'am. Ya Allah.
Suwa? Su Abdullahi ibn Hanzala da kuma su wato Al-Munzir ibn Maza Zubair.
Na'am. Da su Munzir. Na'am.
Sai suka ce qadimna min indi rajulin, mun zo daga wurin wani mutum, laisa lahu din.
Na'am. Na'am.
Ina karanta wannan karatun ne a cikin shafe na 7 a cikin shi wannan littafin na Ibn al-Jawzi mai suna Al-Muntazam.
Na'am. Na'am.
Yake cewa, suke cewa su waɗannan mutanen guda biyu suke cewa yanzu muka zo ko mun dawo daga mutumin da yake baya da addini, laisa lahu din.
Ya Allah.
Bancin bai da addini mai ke gare shi kuma wace sifa ce? Suka ce yashrabul khamr, yana shan giya. Suka ce wa ya'zif bit tanabir, yana wasa da kayan wasa. Akwai wani abu da ake sa kamar irin CD haka, a sa shi a gidan rediyo ko a cikin gidan rediyo zaka yana kaɗawa na juyawa.
Na'am. Na'am.
To akan ce mishi me ake ce?
Na'am.
Akan ce mishi at-tanabir. To yakan yi wasa da waɗannan abubuwan. Wato yana so ya ce maka wato yana amfani da musiqiya ta lahau wanda zai haddasa ɓanna.
Na'am. Sosai.
Wa yal'abu bil kilab, ba shi kaɗai ba, kaji suka ce wa yal'abu bil kilab,
Na'am.
yana wasa da me? Da karnuka.
Da karnuka, na'am.
Wa ya faɗi wannan maganan? Al-Muntazam ibn al-Jawzi. To yake cewa wa inna mu Musa Abdullahi ibn Hanzala da wato Al-Munzir nashhadukum madha anna qad khala'anahu, muna shaida muku cewa mu ƴan Madina muna shaida muku cewa daga yau mun cire Yazidu kasancewa shi shine mi sarki, shine mi shugaba misali, shine wato halifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu ba shi a yau, kuma muna shaida muku sani cewa da wanda yake son sa, da wanda yake tare da shi, da ma wanda baya tare da shi, daga yau mu dai mun cire Yazidu.
Na'am.
Saboda me? Saboda zuwan da muka yi Sham muka tarar da shi akan sufofin da yake da su waɗanda ba su dace ba a ce wannan shine shugaban al'ummar musulmi.
Na'am.
Kai yanzu wasa da karnuka sai ai mutumin da yake wato wa iyaz billah wanda ake ce mishi wato dan farauta ko
Na'am, kuma ko shi ai dan buƙatan shi ne na farauta.
Ko shi ma ai dan, jazakumullahu khairan, ahsantum, shi ma dan bukatansa ne.
Na'am. Na'am.
To amma a cikin wasu ruwayoyi ba ma karnuka ba, har da burwai yake wasa da su. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa mahaifin shi ya bashi tarbiyya.
Ya Allah. Na'am.
Ban san ba wace tarbiyya ce Muawiya ya bashi wannan dan nasa haka.
Na'am.
Yana so shi Ibn Taymiyyah ce wannan tarbiyya kenan, wannan tarbiyyan ma'ana ya dinga wasa da karnuka, ya dinga wato shan giya, banda haka nan kuma sannan ya dinga wato neman mata mutane, ita ce tarbiyyan wannan?
Mhm. Na'am. Mhm.
Ban sani ba, ban sani ba. Amma dai yanzu nahnu wal madha wal ibara, muna karanta abin da ke cikin littafin al'ummar musulmi ne.
Na'am.
Waƙala al-Munzir, shi Munzir ke cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad ajazani bi 100,000 dirham, ni Yazid ya bani dirhami 100,000 dan ka in zo in fallasa abin da yake magana akai ko abin da na same shi yana aikatawa.
Na'am. Na'am.
Ya bani wannan ja'iza din, ya bani wato me ake cewa wannan cin hanci din, barka in ce mishi ja'iza sai in ce mishi cin hanci.
Na'am. Mhm. Mhm.
Yake cewa amma ku sani duk da ya bani wannan dirhamin 100,000, wa innahu la yamna'ani ma sana'a ilayya an usaddiqakum anhu.
Na'am.
Abin da ya bani ba zai hana ni ba, wannan abin da ya bani ba zai hana ni ba in gazgata ku akan cewa lalle yanzu ko kun cire shi daga kan sarauta.
Mhm. Na'am.
Lalle yanzu abin da kuka faɗa na siffofi akan cewa shi mutum ne wanda yake mashayin giya, mutum ne wanda yake bai da addini, to ni ma ina tare da ku akan wannan.
Mhm. Na'am.
Lalle na tabbata cewa abin da kuka faɗa usaddiqukum, wato na gazgata ku akan abin da kuka faɗa ku su Abdullahi, to na yarda.
Na'am.
Tunda ni na ji na gani, duk da ya bani dirhami 100,000, kada in zo in ce mi, kada in fallasa akan abin da yake yi, misali ɗabi'unsa da sauransu.
Na'am. Ɗabi'un shi da ya gani. Na'am. Mhm.
Daga nan sai yake cewa wallahi, kaji rantsuwa wajen kusan nawa kenan a nan muka karanta, rantsuwa biyu shi Almunzir yake yi. Yake cewa wallahi innahu la yashrabu al-khamr, wannan mutumin Yazid dan Muawiya mashayin giya ne.
Na'am.
Wa innahu la yaskir, kai ma yana wato in ya sha giyan sai ya shiga cikin maye.
Mhm.
Irin abun nan da waɗanda suke sha-sha suke wa iyazu billah, mutanen da suke kaman shan giya, waɗanda su ma muna yi musu fatan alkhairi da su daina, saboda ko ba komai shan giya ba abin kirki ba ne ba.
Na'am. Sosai.
Irin shan abin da ake ce mishi wato taba nan ta ba abin kirki ba ne ba, ba gaira ba dalili ka halakar da rayuwanka, baka ga duniya kuma baka ga lahira.
Na'am.
Ko masu yin wannan aikin da mun san cewa yawancin su ba su karanta addini ba, kai ma ba wai ba su karanta addini ba, ko makarantar boko yawanci ba su zo ba, saboda in mutum je makarantar boko zai dan samu mai hankali ya dawo cikin hayyacinsa ya ce to yanzu ya san abin da yake yi.
Na'am. Waɗansunsu ba su zo ba. Na'am. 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 Mhm. Sosai.
Za ka same su mutanen da suke wato zaune gari banza wa iyazu billah.
Ya Allah.
To irin waɗannan mutanen sai ku musulmi masu sallah da azumi da zakka da kuma sai ku ce yanzu kuna su jagorance ku a matsayin su ne shugabanninku. To fa shine abin da ya wakana a lokacin wa, a lokacin Yazid dan Muawiya.
Na'am. Mu'awiya. Na'am.
Yake cewa wannan mutumin mashayin giya ne, sannan kuma cikin ma yake ko da yaushe, hatta ya da umada as-salat, wato cikin ma yake bai iya ma tsaya yayi sallah, shi sa mai barin sallah din.
Ya Allah. Ya Allah.
Mutumin da yake yin tatul da giya, mutumin da yake wato sai ya ji yayi dan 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 da ke a ginin sai ya tsaya, to ta zai sallah? Ina sallah ina maye?
Gaskiya ba magama.
Ba su haɗuwa ne da juna. To abin da nake son faɗi a nan Malam Mustafa shine cewa wannan fa shine wai sarkin musulmi, shine mutane suke so su ba shi kariya, shine mutane suke ta magana su ce ana zagin sahabbai.
Mhm. Na'am, shi ake ganin cewa khalifa ne. Na'am. Mhm.
Yanzu saboda Allah da Annabi, yanzu wannan shine zagi abin da na faɗa a cikin littattafan ku. Yanzu Ibn al-Jawzi sunni ne ko shi'i ne? Yanzu yana da wani littafi zan karanta, zaka ga abin mamaki.
Na'am. Na'am.
Yanzu wannan malamin dan shi'a ne? Ba dan shi'a ba ne ba.
Mhm.
Waɗanda suka rubuto ruwayoyin 'yan shi'a ne? Ba 'yan shi'a ba ne ba. Malamai ne mu'tabarai a makaranta ta Ahlus sunna waɗanda ake girmama su. Su kawo magana akan Yazidu.
Na'am. Mhm.
Akwai maganganu masu yawa, wala Allah in na faɗe su a bakina tana yawa shi mutum ya ni da na faɗa ɗin sai na fi wanda ya rubuta laifi. Shi sama na yi shiru ba zan faɗe su ɗin ba.
Na'am.
Amma dai wannan na yi ishara ne saboda mutum ya bi masdari ya ga abin da Yazidu ya yi.
Mhm. Na'am.
An gane ko? Amma abin ya fi wannan muni.
Sosai.
Ni yanzu in zan faɗa wala Allah zai ce to tunda bakina ya faɗa sai ya fa ganin munin ni da na faɗa ɗin.
Na'am.
Maimakon shi wanda ya rubuta shi kamata a ga laifi.
Shi ya kamata a ga laifin shi. To akar makala gashi ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi, insha Allah kenan dai sai in mun dawo sai mu ci gaba. To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ga yadda karatun mu yake tafiya a yau tare da babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali Da fatan ana amfanuwa da shi wannan karatun, kuma kamar yadda aka saba, insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda insha Allahu in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya insha Allah, sai a kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sana tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe ni Husaini, kuma za a yi mun kisa mai muni Husaini. Dama annabi yayi zancen nan kafin ni. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno sadda sahabatu Husaini Husaini suke zuwa suna neman izini Husaini, su je su kwama don su kare Husaini Husaini. Ya laitana kunna ma'akum da Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno Abul Fadl Abbas ma Husaini, sadda ta yi neman ruwa ya kama Husaini, yare yare da mata suna ta fama Husaini, da kishi ga makiya sun hana ruwa ga Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, ya ɗebo ruwan ya juyo ne Husaini, sai ruwan kibiya ko ta ko ina ne Husaini, nan take suka huje salkar ne Husaini, suka sara hannun Abbas kwamandan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Imam Husaini ya ɗau Abdullah Husaini, Arrabi jariri bawan Allah Husaini, ya kai shi ko sun ba shi ruwa kila Husaini, sai har bala ya harbe jaririn Husaini. Ashura.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, shi dai wannan shiri namu na Hasken Shari'a, malam yana mana karatu ne akan abin da ya faru bayan shahadar Imam Husaini, wanda zamammaki sun gabata da yawa. Akar makalla, muna godiya sosai bayan an amsa mana tambayar mu, mun ji wane ne Yazidu. To har yau dai daga cikin tambayoyin da aka mana muka jinkirtar da su, akwai wanda yake tambayan mu, shin Yazidu shekara nawa yayi akan mulki?
Na'am, wannan idan mutane suka bibiyi tarihi za su ga cewa ba bai jima ba yana mulki, amma barnar da ya yi ta fi mai ake cewa ta fi shekarun da ya yi yana mulki akai yawa. Shekarunsa duka kwata-kwata shekara 4 ne ya yi.
Yayi shekara 4 akan
yana halifanci daga shekara ta 60 ta hijira zuwa ta wato 64. Wato cikin shekara 60 din ya shiga ta 61, sai ya zamanto wato a ƙarshen ta 61 ya ta yi wannan aika-aika ɗin.
Ya Allah.
To sai zamanto kusan zamu iya cewa wato shekarunsa wanda ya mulki yana wato cutar da al'umma shine wato shekara 3 kacal. Wannan shine abin da Yazid ya yi, amma kai ka ci ya shekara 300 ne.
Kuma al'umma duk suka ba da wannan shaida a kan shi.
Kuma kamar zamu karanta anan ga Malam Mustapha, kowace shekara sai dai abin da ya yi.
Ya Allah.
Ma'ana kowace shekara sai da ya ɓannar da musulunci, ba a taɓa samun wani yama musulunci wannan ɓannan ba.
Ya Allah.
Kada ka ce ni na faɗa, idan lokaci ya bamu za mu faɗa. Saboda kenan a taƙaice shekara 3 yayi yana mi halifanci.
Na'am.
Wannan shine.
To aka makalla, muna godiya sosai.
Har yau dai na san masu kallonmu kuma akwai waɗanda ma suna so su ji menene malumman ahli sunna suke faɗa akan Yazidu, duk da dai kun ɗan yi isharori akan haka nan.
Yawwa, ahsantum, na yi ishara, amma yanzu la ba su in kara maku abin da kuke nema akai.
Na'am, na'am,
Wancan littattafai na sunna wanda muka ishara kansu.
na'am, tabbas a cikin zamammakin da suka gabata.
Amma yanzu akwai wani wal'alan ishara akan wata magana, wani ya ce to ban san ba ya akai kake wannan, sai ce ba ni na faɗa ba, littattafai ne na sunna. Mu bakin mu dai har yanzu kamar muke cewa, kamar da nake ta faɗa har yanzu kullum, mu matsalar mu karantawa da muke yi, ko mu binciko mu karanta masu kallon mu.
Na'am, na'am,
Malam Mustapha, akwai littafin da ya ban wahala akan nema.
na'am,
Na yi ta neman sa, na yi ta neman sa, an buga sa, amma ya ƙare. Allah da rufin asiri sai zaman to mun same sa ta intanet, kuma yanzu gashi Allah ta'ala ya samu mun same shi, ya zo har a hannunmu.
na'am, na'am, na'am,
Wannan littafi sunan shi menene? Ar-raddu alal muta'assib al-anid.
na'am,
Alal muta'assib al-anid al-mani'i min zammi Yazid.
al'anid, na'am, na'am, na'am,
Ta'aliful imami al-allamati Jamaluddin Abil Farash Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Jawzi.
na'am,
المتوفى 597 هجرية.
na'am,
تحقيق الدكتور حي أم عبد السلام محمد، دار الكتب العلمية.
na'am, na'am, masha Allah.
A cikin shi wannan littafi ya ba mu wahalar nema, amma dai Allah ta'ala cikin ikonsa mun samo shi wannan littafi din.
Na'am, sai ku ɗan yi ƙasa da shi ta yadda masha Allah.
Yawwa, ban san ba ko an ga unwani ya fito da kyau?
Na'am. Amma dai malam, kafin ku karanta ya kamata akwai wani tambayan da nake so in yi in dai ba laifi.
Na'am. To la ba su insha Allah. Eh, babu laifi.
To ga shi Ibnul Qayyim yana ta a wannan ma al-Muntazam kun Ibn al-Qayyim ne.
Eh, na Ibn al-Qayyim, ahsantum, ahsantum, jayyid.
Shin malamin sunna ne? Sun yarda da malamin sunna ne?
Ahsantum, jazakumullahu khairan, ahsantum, ahsantum wannan tambayan.
Na'am, saboda kaman wani yana iya yi musu ya ce ai to ana ma shakku.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am, na'am,
Bari in faɗi kowa ya shi. Gashi nan wuri a cikin littafin shafe na a muƙaddiman shi rubuta.
na'am,
Yake cewa wane ne Ibn al-Jauzi?
na'am.
Aka ji sunan shi.
Shi wanda dai ya yi rubutun.
Shi wanda ya rubuta littafin yake cewa sunan shi Jamaluddin Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad al-Qarashi At-Taimi al-Bakri al-Baghdadi
To masha Allah. Na'am, na'am,
al-Hanbali.
na'am.
To, al-Hanbali, walaysa Shafi'i, walaysa Hanafi, walaysa Maliki, walaysa Shi'i.
Hambali, Hambali wato yana mazhaba.
Al-Hanbali mazhaba ce ta Ahmad ibn Hanbal.
To masha Allah, wanda tana cikin makarancin nan suna sanannu.
Ahsantum. Bal ma tana ce makarantun wato wahabiyanci su ne ai suka daga nan ne ai Muhammad Abdul Wahhab ya yi ya balle daga malaminsa.
Na'am, ya sha shi ma. Na'am,
An gane ko? To shi wannan al-Baghdadi, al-Bakri, al-Baghdadi, al-Hanbali, Abul Faraj, al-Ma'ruf ibn al-Jawzi, nisba ila mashra'at al-Jawz min mahallat Baghdad.
na'am, na'am, na'am,
هذا نسبة الأولى، أو نسبة إلى فردة من فرد البصرة يقال لها جوزة، أو محلة بالبصرة تعرف بمحلة ماذا؟
na'am,
الجواز.
na'am,
ولد ببغداد سنة 508 هجرية.
na'am,
Wannan a taƙaice kenan kowane ne shi Ibn al-Jauzi wanda yake da al-Muntazam, kuma yanzu muka samu shi wannan littafi din.
na'am, na'am. Saboda kaman na tabbatar wani zai yi irin na'am, na'am,
Eh, tambayan ku fi mahalliha ta yi kyau sosai. Yace raddi ne akan mutumin da yake ta'assubanci, kuma ta'assubancin na ƙiyayya.
na'am,
Shuf, ar-raddu alal muta'assib al-anid, muta'assibi mai ƙiyayya, kuma ta'assubanci na shi wuce gona da iri.
na'am, Ya Allah,
Al-mani wanda yake hana aimi min zammi Yazid, min maza, min zammi Yazid.
zama Yazid, na'am,
Yana wato hanawa ne kada a zargi Yazid akan abin da ya aikata.
ya aikata, na'am,
Malam Mustapha, kasantar ban da lokaci, bari in karanta wani abu wanda yake da mahimmanci a wajena sannan kuma ga su masu kallon mu.
na'am,
Wala Allah wani ya tambaye mu cewa to me dalili na shi karanta wannan littafi, sai mu ce mu ma za mu karanta maka dalilin da ya sa shi ya buga wannan littafi, shi mai littafin.
na'am, na'am,
Ga abin da yake magana akai. Yake cewa ya'udu sabab ta'alif maza ta'alif alkitab, yake cewa kama zakarahu Ibn al-Jawzi, kama yadda shi wanda ya rubuta littafin ya yi ya faɗa ga dalilin da ya sa ya rubuta shi wannan littafi din.
na'am, yaro, na'am, na'am,
Fi muqaddimati ila annahu su'ila fi ahadi majalis al-wa'az an jawaz la'an Yazid, iz min al-ma'lum anna Ibn al-Jawzi kana fi zamanihi wa'iz Baghdad Wa fiha madha firaq mukhtalifa walahu hasidun.
na'am, na'am, Na'am.
Ɗaya daga cikin dalilan da yasa Ibn al-Jauzi ya buga shi wannan littafi ɗin, an masa tambaya ne, kasantuwar mutum ne mai yawan yin wa'azi, yana yin majalisi, ya ta wa'azi, yana yin mutane wa'azi a Baghdad. Sai aka yi mashi tambaya. Ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi masa shine cewa shin ya halatta a la'anci Yazidu dan Muawiya?
Na'am.
Saboda shi an san cewa minal ma'lum ne, ma'ana abin da sananne ga shi Ibn Jauzi, a zamaninsa ya kasance mutum ne mai wa'azi a Baghdad.
Na'am.
To a cikin Baghdad ɗin akwai firak, akwai wato mutane daban-daban, wato masu mazhabobi daban-daban, akwai Malikawa, akwai Shafi'awa, akwai Hanbalawa, akwai wato irin su har da wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam.
Na'am. Daban-daban, na'am. Alaihimussalam, na'am.
Walahu hasidun, kuma ya san da cewa akwai wanda suke mishi kuma hasada.
Na'am.
Shi Ibn Jauzi ana mai hasada sosai.
Mhm.
Fakana da'iman madha mahall su'al wa qad takunu hadhihi al-as'ila min ajli madha ijazihi wa istifzazihi. Wani lokaci aka yi mishi wato me ake cewa tambaya, ana so a yi mishi tambaya saboda me?
Na'am. Mhm.
Saboda wato a ga me ake cewa, a ga gazawarsa, ko ana so wa iyaz billah a yi mi a kunyatar da shi, ko a ji me zai cewa, tunda Baghdad tana da me wato masu biyan addini daban-daban, ma'ana wato addinin musulunci suke bi amma mazhabobi daban-daban.
Na'am. A ƙure shi, na'am. Daban-daban, na'am. Mazhabobinsu daban-daban, na'am.
To sai kowa yake so ji menene matsayinsa, ma'ana me zai faɗa, tare da wace ƙungiya yake misali.
Na'am. Mhm. Na'am.
Faqad maza, bari in faɗi wannan tambayan, amma zan a gurguje zan wuce tambayan da aka yi mishi, ma'ana da yake ba mahallin su'al ne ba ne ba.
Na'am.
Sa'alahu madha su'ila marratan an ayyuhuma afdal, Abubakar aw Ali radiyallahu anhuma. Shuf asalin dalilin da sa buga littafin, da Ali da Abubakar wane ne yafi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ibn Jauzi sai bai ba da amsa ba, sai ba da amsa a dunkule wacce ta sa mutane cikin hira, cikin damuwa, me yake so ya faɗi a nan wurin.
Na'am. Na'am. Mhm.
Faƙala wa huwa alal fawr, yana cikin sauri ya ba da amsa.
Mhm.
Sai ya ce mi yake cewa wa man alal minbar madha khairuhum allazi tahtahu ibnatahu. Shine wanda yake akan minbari, shine wanda wato yarsa take ƙarƙashin sa.
Na'am. Na'am.
Wannan amsa da ya ba da kenan.
Na'am.
Shine wanda yake akan minbari, shine wanda yarsa take ƙarƙashin sa.
Ƙarƙashinsa.
To fa kaga ya samu mutane cikin dimuwa.
Ya babu wani abu da mutum zai fahimta na.
Wannan shine tambayar. Wa nazala madha wa nazala alal fawr hatta la yuraji fi ma madha qala. Sai sauri sauko daga me? Daga minbari.
Na'am, saboda kada a ƙara mishi tambaya.
Kar ma a ƙara mishi tambaya, sai kawai ƙara gaba ya tafi abinsa.
Na'am.
Sai ya ce mi? Sai suka dinga shiga su tsakankanin su masu tambaya, suka ce faqala kullum fariq minhum madha sahibuna afdal. Kowane ɗaya sai ce a ai mu namu ne afdal. Ma'ana kan mutane suke misali cewa misali kaman sayyidina Abubakar sai ce sayyidina Abubakar ne afdal, wanda suke tare Sayyidina Ali sai ce a Sayyidina Ali shine afdal. Wato kowace firka sai suka ce mi nasu ne afdal, saboda kowane yana da dalili.
Na'am. Nasu ne ya fi. Na'am. Mhm. Na'am.
Faminhum man qala Abubakar radiyallahu anhu, nan wurin ya rubuta yake cewa wa zalika li anna ibnatahu Aisha zawjatun nabi wa hiya tahtahu.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a nan wurin ai Abubakar shine yafi, saboda wato shi Abubakar yana sarkin manzan Allah ne, ma'ana manzan Allah yana aure ai Abubakar, ita ce sai da Aisha, kuma tana ƙarƙashin wa?
Na'am. Tana, na'am, ƙarƙashin manzo Allah, na'am.
Tahtahu, tahtan wa? Shi manzan Allah din. Ai kaga can ya ba da cewa tahta ibnatihi ko?
Na'am, ta ibnati.
To sai ce wa minhum, kuma daga cikin waɗannan sai wasu suka ce man qala Aliyun, wasu suka ce Ali shine yafi radiyallahu anhu. Suka ce afdal, limadha? Li'anna Fatimata radiyallahu anha zawjatul Imam Ali radiyallahu anhu tahtahu madha wa hiya ibnatun nabi.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ai Fatima ita ce tafi, saboda ita ce take ƙarƙashin wa?
Na'am.
Ƙarƙashin Ali.
Ali kenan. Mhm.
Shi kuma kaga ita kuma Fatima yar wace ce?
Yar manzon Allah ce, na'am.
Ahsantum.
Mhm.
Wa kana min jumlatul as'ila, wannan shine abin da ake mishi tambayoyi. Daga cikin wato jumlan tambayoyin da aka kare masa shine mas'alatu maza la'an Yazid. Sai aka mishi kuma tambaya ta mi?
Na'am.
Ta zagin Yazidu, shin ya halatta ko bai halatta ba?
Yazidu, na'am.
Yanzu ya kare da wancan tambaya, ya rage da mutanen su suka fahimci abin da ya faɗa, su je sama kan su hukunci.
Su su je su makansu tahlili.
To mu ma kamar yadda ya ce kuje ku hukunci, ma yanzu gashi nan mu za mu ce kuje ku hukunci, saboda ba shi ba ne mahallin bahasin mu a nan.
Na'am. Mhm.
Ina so in je ga mahallin bahasi na a nan.
Na'am.
Daga cikin tambayoyin da ake masa sai aka yi mai tambaya akan cewa shin ya halatta a zagi Yazidu? Faqala Ibn al-Jawzi as-sukut aslah. Sai ba amsa da cewa shiru shine yafi maslaha.
Na'am.
Ma'ana kada a yi zagin, a yi shiru, kada a yi zagin shi yafi mi maslaha.
Maslaha.
Faqalu lahu, Na'lam anna sukuta aslah. Mun san cewa shiru shine yafi. Mu muna san mun san cewa a matsayinka na alim, shin ya halatta ko bai halatta ba?
Na'am.
Walakin hal yajuzu la'anahu am la? Mun san cewa wannan sukutun me ake cewa aslaha ne, amma mu muna son san cewa shin ya halatta ko bai halatta ba?
Ita ce tambaya, na'am.
Ga abin da yanzu amsa ta ya bayar a nan. Mahallin shahid, ku saurara ku ji. Faƙala, sai shi Ibn al-Jauzi yake cewa, ma taqulun, me za ku faɗa, fi rajulin, ga mutumin da yake waliya thalatha sinin? Me za ku ce ga mutumin da ya yi halifanci a cikin shekara 3? Fi sana al'ula qatala Hussein.
Ya Allah.
A cikin sana ta farko, shekara ta farko, ya kashe wa? Al-Imam Hussein.
Alaihi salam.
Fi thaniya akhafa al-Madina wa abahaha. A cikin shekara ta biyu, ma'ana ta 62 kenan, ya halatta Madina, ya tsoratar da mutanen Madina, kuma ya halatta matan Madina.
Ya Allah.
Wa fi thalitha, a cikin shekara ta uku, ta 63, ramal Ka'aba bil majaniq wa hadamaha. A cikin shekara ta mi? Wa hadamaha. A cikin shekara ta uku sai mi? Wato ya sa an yi ta jifan ɗakin Ka'aba da mi? Da majaujawa, majanik. Shekara nawa yayi mulki?
Shekara Na'am.
Shekara 3, in jiwa. Shine Ibn al-Jawzi yake cewa ma taquluna fi rajulin waliya thalatha sinina, fi sana al-ula qatl al-Husayn, wa fi thaniya akhafa al-Madina wa abahaha, wa fi thalitha rama al-Ka'aba bil majaniq wa hadamaha. Faqalu, su da masu wannan tambayan sai suka ce mishi mi? Sai suka bashi cewa nu'lin, nul'in, afwan. Nul'in. Ma'ana za mu tsine masa. Faƙala, sai Ibn Jauzi ke cewa fal'anuhu, ku la'ance shi. To tunda kun san cewa yanzu ya halatta a halance, me ake cewa, a la'ance shi. Fala'anahu Ibn al-Jauzi da farko. Sai shi Ibn al-Jauzi ya la'anci Yazidu alal minbar, akan minbari bi Baghdad, akan minbari a Baghdad, bi hadrat al-Imam an-Nasir, a gaban wani imam wanda shi ma taɓa yin halifanci, ana ce mishi wato Imam Nasir, wa akabir ulama, da manya-manyan malamai. Wa qama jama'a min al madha min al hufat min majlisihi fa dhahabu. Wasu daga cikin wanda suke wato san Yazid sai suka tashi daga majalisin wane ne? Ibn al-Jawzi, suka ƙara gaba. Wannan shine dalilin da yasa Ibn al-Jawzi ya rubuta shi wannan littafi mai suna Ar-Raddu alal Muta'assib al-Anid al-Mani min Dhammi madha? Yazid.
Yazid, na'am.
Daga nan bai tsaya nan ba, gafata malam. Sai ke cewa mi? Fatasadda Ibn al-Jawzi li raddi ala ibn man fatasadda, afwan, li raddi ala Ibn al-Jawzi. Sai aka samu wani mutum ya tashi zai mai raddi. Zai mawa? Zai ma Ibn al-Jawzi raddi.
Ibn al-Jawzi, na'am.
Me shi wannan, me sunan wannan mutumin? Sunan shi Abdul Mughis al-Hanbali. Kaga shi ma Ibn al-Jawzi dan mazhaban ina ne?
Hanbaliya.
Hanbaliya ne. Wanda zai mashi raddi shi ma dan mazhaban Hanbaliya ne.
Dan Hanbaliya ne.
Wa allafa kitaban, shi wannan sai ya rubuta littafi, yayi littafi shi wannan Abdul Mughis. Menene unwan da littafi din? Sunan shi Fada'ilu Yazid. Ni ban taɓa yin sunan littafi ba Fada'ilu Yazid sai yau. Abdul Mughis ya rubuta wato raddi ne akan abin da shi Ibn al-Jawzi ya rubuta. Shi wanga Abdul Mughis sai ya rubuta mi? Ya rubuta littafi da sunan wato yana yi mai Yazid mi? Raddi, yana mashi difa'i. Sai ya ce Fada'il madha? Yazid. Faqama Ibn al-Jawzi, sai madha? Faradda alaihi kuma yanzu. Shi ma tashi mai raddi. Wa allafa hazal madha? Hazal musannif wa sammahu ar-radd ala al-muta'assib al-anid al-mani min dhammi Yazid. Sai shi wa? Sai shi Ibn al-Jawzi ya tashi ya rubuta wannan littafi ya mai raddi, raddi na musamman, wanda raddin da ya sa wato bai kare magana ba shi Abdul Mughis. Amma tsaka ji abin da malamai na rijal, malamai suka dinga wato ma shi Abdul Mughis raddi akan cewa da ma ya san da bai rubuta wannan littafi ba.
Ya Allah.
Tsaka shi. Sai yake cewa faqamatul adawa bainahuma, sai adawa ta tashi tsakanin wa? Abdul Mughis da kuma shi Ibn al-Jawzi.
Da kuma shi Ibn al-Jawzi, na'am.
ولا بد من الإشارة إلى أن كتاب فضائل يزيد لعبد المغيث الحنبلي ليس هو موضوع ماذا؟ استهجان. Wannan ba wani wato littafi da za a tsaya mana ta wannan ne wa istinkar ma Ibn al-Jawzi wahdahu. Ba Ibn al-Jawzi shi kadai bai inkarin wannan littafi mai suna Fada'il Yazid. Bal ulama da yawa daga cikin su, ga abinda ga wasu daga cikin wanda suka yi mashi raddi, suka yi ma Abdul Mughis Raddi akan ya rubuta littafi mai suna Fada'il madha Yazid.
Raddi, na'am. Yazid, na'am.
Ibn al-Athir, idan kuna iya tana jiya mun karanta littafinsa, yake cewa ata madha fihi bil ajaib.
Na'am. Na'am, tabbas.
A cikin wannan littafin mai suna Fada'il Yazid, shi Abdul Mugis ya zo da waɗansu abubuwan da suke na ban mamaki.
Fada'il Yazid.
Allah ta'ala ko manzo Allah bai mana bayanin su, amma shi ya zo da su ya ce duk Fada'il Yazid ne.
Na'am. Ya Allah.
Ba shi kaɗai ba, har da wanda ke bin gidansu Ibn Kasir. Ibn Kasir shi ma bai ƙyale shi ba. Ya ce ata fihi bil gara'ib wal ajaib wa qad radda alaihi Ibn al-Jawzi madha fa ajada wa asaba.
Na'am.
Yace Abdul Mugis da ya rubuta littafi mai suna Fada'il Yazid ya zo wasu abubuwa garibai, ya zo wasu abubuwa wato baƙi da ba a san su ba kwata kwata tare da Yazidu, amma ya rubuta saboda Fada'il menene Yazidu.
Na'am. Yazid ne, na'am.
To sai Ibn Kasir ke cewa ai Ibn al-Jawzi yayi ma Abdul Mugis raddi, ya ce kuma raddin da shi Ibn al-Jawzi yayi yake cewa raddi ne mai kyau kuma ya dace kuma ya samu yayi daidai da raddin da ya masa. Kaga malami nawa kenan?
Na'am.
Biyu.
Na'am.
Banda haka nan Az-Zahabi shi ma ya mai raddi, yake cewa ata fihi bil mawdu'at. Abdul Mugis wanda ya rubuta littafi mai suna Fada'il Yazid, Az-Zahabi yake ce mishi ka zo da waɗansu abubuwa mawdu'at.
Na'am.
Ma ma'anar mawdu'at? Abinda babu shi ka kirkire shi ka rubuta ka ce kuma ka ce ahsantum, ka ce wato daga manzan Allah ce, ko ka ce wannan hadisi ne misali.
Na'am. Na'am, hadisai ƙirƙirarru, na'am. Na'am.
Shi sake cewa ya zo da mi? Ya zo a cikin ata fihi, ya zo da abin da ke ya zo da wani abu a cikin shi wannan littafi mai suna menene?
Mawdu'at.
Mawdu'at.
Na'am.
Kirkire ƙarya, ya kirkira abu kawai ya ce kaza ne misali daga manzan Allah. Ya zo da wannan ababan.
Na'am.
Malami na nawa? Na uku. A wani wurin ma yake cewa ata bi ajaib wa awabid, ya zo da wasu abubuwa na ban mamaki da bid'o'i da barna.
Na'am.
Yake cewa laulam yu madha lam laulam yu'allifahu lakana khaira. Da ma a ce bai rubuta wannan littafi mai suna Fada'il Yazid shi Abdul Mugis da ya fiye mishi alkhairi.
To fa.
Dan me zai zo ya rubuta wani abubuwan da ba a san shi ba a cikin musulunci?
Na'am, kuma gashi ya ja ma kanshi mai raddi, na'am.
Ya ja ma kansa. To dai ka shi gafarta malami ake cewa yanda wato abubuwa suka kasance tsakanin Ibn al-Jauzi da kuma shi Abdul Mugis wanda ya raddi wa shi wato Ibn al-Jauzi saboda ya rubuta me ake cewa ya rubuta wannan littafin bai wuce safaha 80 ba,
Na'am. Na'am. Na'am.
amma ya tashi mishi raddi akan wai Fada'il Yazid.
Na'am.
To shine ga abin da yake cewa nan, wa innal adawata wal khilaf bayna Ibn al-Jawzi wa Abdul Mugis qad ishtaharat wa intasharat fi arja'i Baghdad.
Na'am.
Wannan adawan taraddi tsakanin junansu ta yi ta wato yaɗu, ta shahara a cikin wato gari na Baghdad.
Na'am. Na'am.
Faqad zukira anna al-khalifa an-Nasir, ai mun ce muku akwai wani Abdul Nasir wanda yake shi ya taɓa yin khalifanci.
Na'am, wanda kuka ce yayi khalifanci, na'am.
Al-khalifa an-Nasir lamma balagahu nahi madha lamma balagahu nahi Abdul Mugis an sabbi Yazid, a lokacin da labari ya je mashi Nasir cewa Abdul Mugis ya hana a zagi wa?
Na'am. Na'am. A zage Yazid, ala'ance Yazid kenan.
A zagi Yazidu. To shi Nasir ɗin, Khalifa Nasir, sai ke cewa mi?
Na'am.
Tanakkara, sai mi yayi inkara abin cewa wannan ni ban taɓa jin wanda ya inkara sai kai a yau. Shi ma abin sai shi wani bambara kwai.
Na'am.
Halifa ne wanda ke ba na Allah da manzo ba, amma da lokacin da ya samu labarin cewa Abdul Mugis ya ce bai kamata a zanki zagin Yazidu, sai shi abin shi ma mishi mi bambara kwai, sai shi abin wato bai mai daidai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai yake ce mishi wa qasadahu madha fa arafahu Abdul Mugis wa lam ya'lamahu bi annahu qad madha arafahu, fasalahu al-khalifa, sai shi khalifa tambayi Abdul Mugis an Yazid, sai ce ayul'an amla, shin za a zagi Yazid ko kuwa?
Na'am. Na'am. Na'am.
Faqala, sai shi Abdul Mugis yake cewa la usawwig la'anahu, ban ba da halaccin a zagewa ba, a zagi Yazidu.
Yazid, na'am.
Limadha? Li'anni law fatahtu hadha al-bab la afda an-nas ila shinu madha huna, la afda an-nas ila la'an madha khalifatana.
Na'am.
Dan in na ba da ƙofa to zan ba mutane dama su dinga zagin wanda yake halifan mu, in ji wa?
Na'am.
In ji shi Abdul Mugis.
In ji shi Abdul Mugis.
Ashe kaga jawwazawa din da ya ce yanzu bai ba da me ake ce mishi ba, tajwiz ko damar halatta zagin shi Yazidu, ashe kaga ba nasi ba ne ba, daga menene? Daga ra'ayinsa ne, saboda jin tsoron wani abu.
Ra'ayinsa ne, na'am.
Da ya ba da dama a ci gaba da zagin sa, to da kamar ya buɗe ƙofa ne, ya buɗe ma sauran mutane ƙofa ne da su ci gaba da zagin wane ne? Da zagin shi Yazidu.
Wannan. Na'am.
Faqala al khalifa walima Me yasa baka buɗe wannan ƙofa ba, kuma me yasa baka yi me ake cewa ba, baka halatta wannan ba?
Mhm.
Sai ke cewa qala li annahu yaf'al madha ashiya munkira kathira.
Na'am.
Kaga wani tanakudi, kaga wani tumka da warwara, kaga wani tumka da warwara. Shi kan shi Abdul Mugis din, shi da rubuta Fada'il na Yazidu, gashi yana ba da amsa da cewa saboda Yazidu ya aikata wasu abubuwan da suke menene ma abubuwa masu yawa waɗanda aka abin ki ne.
Na'am. Na'am.
Wato me ake cewa summa shar'a madha yu'addid ala al-khalifa al-madha af'aluhu al-qabiha hatta qala lahu ud'u li ya shaykh, yalla ud'u li madha ya shaykh madha wa izhab.
Na'am. Na'am.
Wato da ya fara zana mishi ayyukan Yazidu dan Mu'awiya waɗanda suke munana, har sai da ta kai shi halifa ya ce mishi ya isa haka nan.
Mhm. Na'am.
To abin da nake son faɗa nan shine cewa kai ne ka rubuta Fada'il na Yazidu, sannan yanzu an maka tambaya an ce me yasa baka ba da damar zagin sa ba, sai ka ce saboda kada ka buɗa mutane ƙofa su ci gaba da mi da zagin sa.
Na'am. Mhm. Ƙofan a ci gaba da la'antar shi.
Sai aka tambaya ka ce wale ma me yasa, sai ka ce saboda shi wannan halifa din wanda na hana zage shi ya aikata wato abubuwa ma to ku ka ce zunubai, bari to ni ma an ce muku zunubai tunda kun faɗa.
Na'am. Mhm. Mhm. Zunubai da yawa. Na'am.
An gane ko?
Na'am. Mhm.
Ya aikata laifuffuka masu yawan gaske, wato mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, ya dinga zano mashi cika ya isa haka nan, tashi tafiya ya isa haka.
Na'am. Na'am.
Kaga a nan ban sai aka yi ba, ya ce yana da fada'il, kuma yanzu ya zo yana faɗan wasu abubuwan da suke mai ake cewa munana, waɗanda suka yi muni sosai.
Kuma ya tabbatar. Na'am. Mhm.
Na'am, wala Allah wani iskali ce eh na'am, zai iya mutum zama yana da fada'il kuma yana da abin da ake cewa wato raza'il.
Na'am.
Amma kai da kan rubuta abubuwan da hatta ƴan uwanka malamai Ahlus sunna sai suka ce maka wannan abin dama baka rubuta da ya fiye maka sauƙi.
Ba su yarda da wannan abun ba. Na. Mhm.
Ka diba ga abin da ke me ake cewa abin da ke faruwa da irin wannan mutanen. Wannan wane ne tsakanin Ahlus sunna ne wa Ahlus sunna, Hanbali da Hanbali suna yi ma junansu menene raddi akan wane ne, akan Yazid dan Muawiya.
Na. Raddi. Na'am. Na'am.
Malam Mustafa, ga wani baiti na wanda yake akwai daɗin karanta shi. Wata mata ce ta faɗi baitin a lokacin da su Ahlul Bait alaihi salam suka shiga cikin wato gari na Madina, a lokacin da suka kwana, sun yi kwana wajen me ake ce mishi kusan wata.
Na'am. Na'am, gashi bai wuce minti 2 ba kenan, kuna iya ku karanta mana shi a gurguje.
Ahsantum, zan faɗi kai tsaye kawai.
Na'am. Na'am.
Me ake cewa waƙen take cewa ma za ta ƙula ita matas take cewa ma za ta ƙuluna in ƙala nabiyyu lakum ma za fa'altum wa antum al-akhir al-umam bi itrati wa bi ahli ba'da madha ba'da muftaqadi minhum usara wa qatla durriju bidamin ma kana hadha jazai madha idza nasahtu lakum an takhlifuni bisu'in fi zawi rahimi.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan mata ta yi wasu abiyat ne masu kyau, take cewa shin ku da kuka yi ma Ahlul Bait waɗannan kisa din, kuka yi musu wannan cin mutunci din, kuka tozarta su, me za ku cewa annabinku in har ya tambaye ku ya ce me kuka aikata da iyalan gidana?
Na'am. Na'am.
Alhali ku ne kuma al'umma ta ƙarshe, ku ne zaɓaɓɓen al'umma, ku ne ake cewa kun fi sauran al'ummomi.
Na'am. Mhm.
Amma yanzu in tambaye ku saboda Allah, me za ku ce in har annabin ku tambaye ku me kuka yi ma iyalan gidansa? Bi itrati wa bi ahli, bayan an rasa annabi din, bayan ya bar duniya, me kuka yi?
Na'am.
Wace taka rawa kuka yi ma? Wani sakamako kuka yi ma annabi a cikin ahalinsa, a cikin Ahlul Bait alaihi assalam?
Aha. Na'am.
Yake take cewa menene? Take cewa cikin su akwai wanda suke wato me ake cewa sun zama to fursunani, sun zama to me ake cewa ribatattu.
Na'am. Na'am.
Cikin su akwai wanda suke wato an kashe su, wato an dulmiya su da me ake cewa sun yi gaje-gaje da jini.
Na'am.
Wannan shine sakamakon da za ku yi manzon Allah, shine sakamakon da za ku yi annabin ku. Take cewa ma kana hadha jaza'i, wannan ba shi ba ne abin da ya kamata ku saka mana da shi.
Ya Allah.
Mene ake cewa iz nasahatu lakum, alhalin na yi muku nasiha kafin in bar duniya.
Na'am.
Take cewa mi manzo Allah ke cewa misali an takhlifuni bi su'in, ya zama to wato abin da za ku saka min da shi a bayan ba ne shine menene? Ku saka min da abin da yake shine mummuna, ku saka min da abin da yake wato mara kyau a cikin kuma waɗanda suke su nake shi da su, su nake takama da su, su ne ma wakilai na a cikin ku bayan ba ne.
Mummuna. Na'am. Mhm. Na'am.
Dan me za ku saka min da wannan mummunan sakamako?
Na'am.
Wannan shine abin da wato su Yazidawa ko Bani Umayya suka yi ma Ahlul Bait alaihi salam bayan shi manzan Allah din baya nan.
Alaihimussalam.
Kasantar kun ce mana lokaci yayi, da na so in ci gaba da karanta abin da wato ke ciki wanda nake cewa yayi muni sosai, amma ga mai buƙata zai nemi shi wannan littafi mai suna Ar-Raddu alal Muta'assib Al-Anid Al-Mani min Zammi Yazid na Ibn al-Jawzi.
Na'am. Anid. Na'am. To akramakallah, muna godiya sosai da kuma fatan duk waɗanda suka yi tambaya akan wane ne Yazidu sun bibi shi wannan shirin kuma sun ji wane ne Yazidu, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu insha Allahu. Masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin kuma ku ba da taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Zuciyata ta yi nisa gun yawan zurfin tunani, duk jikina ya yi rauni don yawan begen Husaini, har idona don yawan saukar ruwa sun gagare ni. Kunnuwana sun jiyo min yekuwar Maulai Husaini, na ji murya ta yi tana ce, shi a teku taho gare ni, wanda duk ya jiye kuwata to ya zo shi ya taimake ni. Gani nan a cikin sahara, karnuka sun kewaye ni, sun hana in sha ruwa ma, duk jikina ya yi rauni. To ku zo ku taya ni yaƙi, duk ina shi'ar Husaini.
Ya Husaini, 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 ya Husaini.
Ni Imamu Hussein ina mai yin kira, ku taho gurin nan, don waɗannan fajirai ne, zuciya ta su ba hanana. Na gaya musu na yi bayani don su sanni su gane wannan. Ku sani ni ne Husaini, ɗan Amirul Muminina, ɗan gidan Zahra Batulu, bintu Khairil Mursalina. Ni faɗa ne gun Khadija Kubra Ummul Mu'minina. Ku sani ni ne Husaini ibn Khairil Alamina, ni jinin manzo.